Qur'ani na sallah yafi. Ina fata an gane. To shine sai ce kar ku sake yin haka. Don ga yadda za ku yi. Shine mala ya ce akhrajahu Abu Dauda wan Nasa'i wa Tirmidhi. Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi suka fitar da wannan hadisi. Wa qala, sai shi ainihin Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Jama'a kun ji wannan. To wa alaikum salam. Ina zuwa tukuna, ga wata matsala. Wannan matsalar ta nuna ashe akwai masallatai banda masallacin Annabi a zamanin Annabi a cikin anguwannin Madina kenan. Domin wannan ba yana nuna sun yi sallah ne a cikin gidansu ba, a'a, rihalu da suka ce a anguwanninsu. To haka ne, akwai wasu masallatai tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin anguwannin da ke Madina. Akwai wasu masallatai tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin anguwannin da ke Makka. Amma ina son kasancewa yin sallah a waɗannan masallatan ba ta kai darajar yin sallah a cikin masallacin Ka'aba ba ko a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan masallatan yin sallah a cikinsu daidai yake da yin sallah a wani masallaci ko ina ne a kowace ƙasa. Don haka ku fahimci me ake nufi da Masjidul Haram. Masjidul Haram ya sha bamban da Alharam. Alharam ƙasar da Allah Maɗaukakin Sarki ya kewaye ta, ya nuna wannan ƙasa ce mai tsarki, bai halatta a yi kaza cikinta ba, bai halatta a yi kaza cikinta ba, daga cikin abubuwan da sun halatta a yi a wani wuri. Misali, ya halatta ko ina ka je ka yi ciyawa ko ka ɗibi shuci ko makamantan haka, amma a Makka ko Madina haka bai halatta ba. Farauta a Makka ko Madina bata halatta ba. To idan kun fahimci wannan haramcin da ainihin ake magana, wato haramci ne na daraja garin. To Masjidul Haram, masallacin Ka'aba, shine yake da darajar da ake faɗi. Masallacin Annabi shi yake da darajar da ake faɗi. Abin da yasa wasu mun ji su suna ba da fatawa akan cewa ka iya tsayawa ko ina ka yi sallah saboda yin sallar a ko ina a cikin garin Makka daidai take da yin sallah a masallacin Ka'aba. A'a, ba daidai ba ne. Ya halatta dai a samu wasu masallatai a Makka, a cikin garin Makka, a anguwannin Makka, kuma ya halatta ka zauna ka yi sallah a cikinsu, amma ka sani in kana son falalan nan da aka faɗi to sai ka zo Masjidul Haram, ba a haram ɗin ba. Ya kamata a bambanci. Ko kun fahimta jama'a? Kamar nan ƙasar Zazzau, akwai bambanci tsakanin Zazzau da Zaria. Akwai bambancin tsakanin garin Kaduna da jihar Kaduna. Kafancan jihar Kaduna ce, Makarfi jihar Kaduna ce, amma Makarfi ba garin Kaduna ba ce, Kafancan ba garin Kaduna ba ce. Saboda haka masallacin Ka'aba shine Masjidul Haram, kuma yana ƙasar haram. Amma sauran anguwanni kamar Nakasa, Konkariya, Misfala, waɗannan anguwanni ne da ke cikin haram, amma masallatansu ba Masajidul Haram ba ne. Ya kamata mu bambanci. Ina fatar mun gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To in kun gane wannan, ashe in ka je aikin hajji an sauke ka a wani wuri, ka tsaya ka yi sallah a wannan masallacin anguwar, ba laifi. Amma fa ka san kana son daraja, to ka daure ka je Masjidil Haram. Ina fata an gane. Allah ya taimaka. Na malam.
Wannan ya nuna sun yi sallah a unguwarsu, ma'ana ko jami'i ko.
Na'am.
Amma kan wannan, idan kai jami'i a unguwar ka zo ta unguwa kana son ganin ko liman ko wani suna sallah, aka iya sake bi ko tun da jami'i kai a wacan ta isa?
Na'am. Na'am. To ai dama su ma waɗannan mutanen jam'i suka yi, da suka zo kuma kamar yadda zaka zo ka ji sai ce musu su sake shigowa su. Ai shi yasa ya ce musu sai su yi, sai ita ta zama nafila. Yo in da can kam ɗaiɗai suka yi dama, in suka yi nan ai kaga su yi a nan yafi. Amma da yake can sun yi sallar farilla ne a jama'a, sai ya ce su maimaita a nan. Sharhin da za mu karanta yanzu a ƙasa, in kuka natsu da kyau zai fassara mana haka. Bari ku ji shi. Sai malam ya ce sahihun, wannan hadisi sahihi ne. Rawahu Abu Dauda, al-Imam Abu Dauda ya ruwaito shi a lamba ta 575, wan Nasa'i, Nasa'i a mujalladi na biyu shafi na 112, wa Tirmidhi, Tirmidhi a lamba ta 219. Wal fara'id, malam ya ce abin da ake nufi da fara'id ɗin nan jam'u farida.
Wal fara'is, wal fara'is ya ce jam'u Farisa, wa hiya lahmatu allati bainal jambi wal katif, naman da ke tsakanin gefen mutum da ainihin kafaɗar shi, wannan da in gaban ka na faɗuwa zaka ji yana bugawa. Tahtazzu inda al-khawf, in mutum ya tsorata sai wannan nama ya rinka rawa. Wa qawluhu fala taf'alu, da annabi ya ce kar ku sake yin haka. Qala Ibn Hibban, sai Ibn Hibban ya ce lafzatu zajrin, wannan kalma ce da annabi ya musu dan tsawa. Muradu habtida'u amrin musta'anaf, wato abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake nufi, wato yana nufin wani al'amari wanda sun yi shi to kas su sake aikata haka, kas su ci gaba da aikata haka. Warrahlu ko warrihlu almanzil, to can da ya ce ɗin nan fi rihalina ko sallaina fi rihalina, to almanzil wato a gida. Gashi sai ce wa qawluhu, to da ya ce fa innaha lahu nafila, mutumin da ya yi sallah a wani wuri ya zo ya samu liman na sallah, to wannan kuma ainihin nafila ce gare shi. Ai allati sallama al-imam, wato wannan da ya tare da liman din. Wa takunu al-ula allati salla fi rahali, sai ta zama wannan ta farkon da yayi a gida, hiya al-farida kama huwa zahirul hadith, sai zama ta gidan ita ce farilla, wannan da ya bi liman fa ita ce nafila. Yace haka zahirin hadisin ya nuna. Wa bi hadha qala jama'a, an samu wasu malamai da yawa haka suka fassara hadisin. Wa akasa akharuna, wasu kuma sai suka juya, faqalu, sai suka ce bi annal farida hiya allati ma al Imam, a wannan da ya zo yayi tare da liman to ita ce ainihin farilla din. Wa annal ula, ita kuma ta farkon, hiya nafila, ita ce ainihin nafila. To wannan bayanan kamar yana nuna kuma waccan magana da mai tambaya ya gabatar a ɗazu cewa a zahiri kamar sun yi waccan ɗin ne su kaɗai. To amma kuma a nan Imamu yana nufin shin Imamu na sallar jam'i ko Imamu na shugaban jama'a, shine matsalar da za ta sa. Ina fatar mun gane. Ta iya yiwa a can sun yo ne a anguwarsu su kaɗai ɗin, a nan kuma suka zo tare da liman, ko a can sun yo ne da limamin anguwarsu, nan kuma limami ne na juma'a ko limamin Arafa ko babban limamin gari. Ina fatar mun gane. Sai ce wahtajju fi zalika bi hadithin li Abi Dawud, bi hadithin li Abi Dauda. Waɗanda suka ce a ta gida ɗin ita ce nafila, wannan tare da liman ita ce ta farilla, sai suka kafa hujja da wani hadisi da al-Imam Abu Dauda ya ruwaito a lamba ta 577, wa fihi cewa fasalli ma'ahu, yi sallah tare da su, wa in kunta qad sallaita, ko da ka riga ka yo sallah, ta kullaka nafila, ita wannan din da ka riga, wato ita wannan din sai ainihin wato ita waccan din da ka yi a gida sai ta zama nafila, wa hadhihi, wannan da kai tare da liman, maktuba, ita kuma sai ta zama farilla. Kun ji wasu kuma sai suka akasanta. An gane? Sai ce walakinnahu hadithun da'ifus sanadi, dai kuma wannan hadisin isnadin shi bai inganta ba, yana da rauni. Kaji matsala. Kun ji yadda malamai ke tantance addini ko jama'a? Sai ce wa sammata ko ra'ayun salis, to ga kuma wani ra'ayi na uku daban. Zahaba ilaihi Ibn Umar wa Ibn al-Musayyib, Abdullahi dan Umar da Sa'id ibn al-Musayyib cikin tabi'ai su suke da wannan ra'ayin na uku, kama sahha zalika anhu ma fil Muwatta, kamar yadda ya inganta a cikin Muwatta ta Imam Malik, mujalladi na 1, shafi na 133, ya ce wa huwa anna murada zalik anna maradda zalika ila Allah azza wa jalla. Wannan ra'ayin nasu kuma suka ce wannan sallolin da waccan da kayo a gida da wannan da ka zo ka samu ane ka, to sai ka fawwala su ga Allah, ya ja'alu ma sha'a minha faridan fardan wal akhar nafalan, wanda ya so ya zaba ya bai maka ita farilla, wanda ya so ya ban maka a nafila kawai. Sai dai kai kawai ka ja baki kai shiru. To amma fa'idar wannan sabanin fa za ta bayyana a wani wurin. Misali, idan ka ɗauki wadda kayo tare da wadda kayo a can anguwarku, ko kai kaɗai ne ko da liman, in ka ɗauka ita ce farilla, wannan ita ce nafila, dama ba ka zo ne dan kar kai jira ba, ka zo ka ga wane ko ka zo ka ga shi liman ɗin, sai ka ce to bari ka kabbarta ka bi sallar. Kana cikin bin sallar sai kai tusa a raka a ƙarshe.
Yanzu in ka fita ka je ka sake alwala ka zo ka sako sallar, ƙarshen ta za su yi sallama, wanda ka zo gani ya tashi ya tafi. To kaga in ka ɗauka ita ce farilla, to dole ka bi wannan ƙa'idar. To ƙarshen ta zai zama dalilin sake tan kuma ya ja maka matsala. Don haka ingantacce magana ita ce ta farko. Wannan ɗin da kake yi yanzu tare da liman ka batta, ita ce nafila. Don haka in ta lalace daidai sadda za a yi sallama shi kenan, Allah ya karɓa waccan, don ka tsaya ka biya buƙatar ka. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To ina dan zuwa kaɗan, sai ce fa'idatun, ga wata fa'ida. Hadhihi alhadisa, wannan abu da ya faru jama'a, da aka ce annabi ya idar da sallah sai ga wasu mutane a tsaye ko a ina ta faru? Sai Malam Samiru ya ce waqa'at fi Masjidil Khaif bi Mina, a masallacin Khaif ta faru a Mina, fi hajjatil wada, a hajjin bankwana da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ja'a zalika fi riwayatin inda Abi Dauda, wannan ya zo a cikin riwaya Abu Dauda wadda ya yi a lamba ta 576. Kun ji fa'idar Masjidul Khaif, shine masallacin da in ka taho za ka tafi jifan shedan a Mina, ba Mina ta jihar Naija ba jama'a, Mina ta Makka. In ka taho za ka tafi jifan shedan, yanzu an yi titi dualization, an yi titi guda biyu, irin wannan tituna manya-manya guda biyu, an gane, express road da ake cewa. In ka zo za ka tafi, kana tafiya a kan titin da za ka tafi jifan shedan, to hagu da kai daga ɗaya titin, daga tsallaken shi, za ka hangi wani katon masallaci, shine Masjidul Khaif. Idan ka dawo kuma, dama yadda suka tsara ba damar ka dawo ta inda ka tafi. In ka dawo kuma ta ɗaya titin za ka dawo. In ko ba haka ba, sai dai ka gangare can ka fita cikin garin Makka. To in har za ka dawo, an gane da kyau, in har za ka dawo cikin Mina, to za ka dawo ne ta gefen masallacin. Katon masallaci ne, shine Masjidul Khaif. Hadisi kyakkyawa ya zo daga Abdullahi dan Abbasin daga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi ya ce Masjidul Khaif salla fihi 70 nabiyya, annabawa 70 ne suka yi sallah a cikin shi. Annabawa 70 suka yi sallah a cikin shi. To wannan masallacin yana nan a ainihin Mina, can inda ake jifan shedan. Bayan wannan hadisin ba wani hadisi da ya zo bayyana falala. In ka samu ka yi sallah ciki shikenan, in ba ka yi sallah ciki ba, ba shi daga cikin wuraren da aka ce sai lallai ka je ka yi sallah. Domin mutane za ka je ka same su sun yi cincirundo a cikin Masjidul Khaif, wasu a ƙofar masallacin suna jiran wani ya san musu wuri. Har in wani ya ga ya buga raka'a biyu, shi kuma yana tsaye, sai ya ce da Allah malam, tun da ka dan yi ni ma ba nan dan yi mana. Ba wani dalili akan haka jama'a. In ka sami yin sallah a ciki shikenan, baka sami yin sallah a ciki ba, bayan wannan hadisin da na faɗi, riwayar al-Imam Tabarani a Mu'jamul Kabir da isnadi kyakkyawa daga Ibnu Abbasin, babu wani hadisi da ya tabbata akan haka. To ba lallai ba ne yin sallah a ciki. In ka samu ka yi, falillah alhamdu, in baka ba fa shikenan. Masjidul Khaif kenan, za ma ka ga an rubuta Masjidul Khaif a gefen shi haka. Ina fata an gane. Na'am, wa yake da tambaya?
Shine malam, kamar
Eh, na'am.
ka yi sallah a anguwanku.
Na'am.
To amma limamin da ka yi sallah a bayan shi ba wai ka yarda da shi can can can.
Na'am.
Da ka zo inda ka zo din ka fi yarda da wannan limamin.
Sai ka ji. Eh.
To za ka iya ka zaɓi sallan ka na ƙarshen ya zama shi ne farilla.
To kun ji jama'a, ya ce can da ya je sallah din dama dai maneji yayi, wato ya ɗan yi haƙuri ne dai tunda ba wani, to shi kenan. To sai ya zo inda ana sallar kuma ya fi yarda da limami. To yanzu shin ya ɗauki wannan ce farilla, waccan ce nafilar? Idan har dai mun yi ta haƙiƙin matsalar farko cewa ta farkon nan ita ce farilla, kaga ashe dama ba kai ne da ikon canza su ba. Canza su ɗin dama abu ne a wurin Allah, gashi haka tsarin ya nuna. Hadisi da ya inganta shine ta farkon ita ce farilla. To dan in dai har ka yarda ka bi limamin, ko da maneji ne, to ta farkon ita ce farillar. Ina fata an ga. Allah ya taimaka. Wani ne mun je aikin hajji da shi, an je an yi aikin hajji, ya ce kai malam, na ji daɗin hajjin nan, kuma ni kaina na fahimci wannan Tafi waccan ta baya kyau, don haka ina ganin wannan ce farilla, waccan ce nafila. Na ce ka hau Arafa wacce? Ya ce, na ce Annabi ya ce alhajji Arafa, don haka farilla ka ta sauka tun daga can. Na ce wannan ce, ce amma wannan shi ya tabbatar ta fi kyau. Na ce kai dai kai fatan Allah ya karɓa maka. Yawwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sallah a cikin wayancan masallacin masu daraja, dole sai a ciki koko har a harabar ma?
To, wato abin da yake faruwa, wannan tambaya tana da muhimmanci, tana da kuma alaka da magana da muka yi ɗazu cewa sallah ɗin a waɗannan masallatai da aka ce masu daraja, shin ta taƙaitu cikin masallatan ne ko da rihaba su ko kuwa da wani ɓangarori? Wato duk inda yake ɗaukar hukuncin masallacin to yana ɗaukar cikin masallacin. Don haka da yin sallah a cikin masallaci da yin sallah a rihabar masallaci, wato ƙwaryar waje, duk ɗaya ne. To ƙwaryar Ka'aba jama'a ba iya inda ka gani an bari shatale-talen nan da ake ɗawafi ba kawai, ba kuma iya inda ka ga wannan ginin ya kewaye ba. Da'irar gidajen da ke wannan anguwar ta Ka'aba gaba ɗayan hukuncin Ka'aba suke ɗauka. Don haka dukkan hotels ɗin nan da gidajen da ke kewaye da Ka'aba, malamai suka haɗu suka yi fatawa akan cewa ko a nan kai sallah kamar ka yi sallah ne ga ka ga Ka'aba. Shi yasa za ku ga kamar Fundaqut Tauhid da ainihin wannan wasiyatu menene Al-Malik Abdulaziz da makamantansu, King Abdulaziz Endowment, waɗannan wasu hotels ne. Ɗaya an ce na ɗan Fahad ne, wallahu alamu, shine Fundaqut Tauhid wanda yake yamma da Ka'aba, kai tsaye yamma da Ka'aba. Malamai sun haɗu akan cewa tabbas yana cikin Ka'aba. Don haka a cikin shi a kowane ɗaki an yi alamomin inda in ma sallah ta kama za ka iya tsayawa daga nan kai, sai dai kawai ana neman ka ne da ka taho ciki saboda sadar da sahu. Amma da wanda zai yi sallar nafila ga shi ga Ka'aba, da wanda zai tsaya a cikin wannan wurin, to duk a ƙwaryar Ka'aba aka gina waɗannan gidajen. To Sarki Abdulaziz baban su Fahad dama malami ne, juyin juya halin da'awa ne ya mai da shi sarki, kamar yadda Ɗan Fodiyo ba abin da ya haɗa shi da sarauta, malami ne, juyin juya hali ya mai da shi sarki. To cikin wasiyar shi ya so ya samar da wani wuri da zai wa talakawan musulmi na duniya masauki wanda za su zo su rinka sauka su rinka biyan kuɗi 'yan kaɗan. To sai ya rasu bai samu cika wannan ba. Sai ɗan shi Abdullahi, wanda yake shine waliyul ahadi na Fahad, shine magajin Fahad, wanda a yanzu shine sarki, sai ya ce shi ko zai cika wa ubansu wannan buƙatar ta uban tun kafin ya hau sarauta. Sai ya ɗibi kuɗin aljihun shi sai yake yin wannan ginin. Ya fi kowane gini tsawo a duk ƙasar Saudiya gaba ɗaya. Kuma an fara sai da fom ɗin tun bara, ba ma haya haya irin wannan haya ba, a'a, za ka iya ɗaukan haya ne tsawon shekara 20 ko 30. Shine za ka sai fom, ana sai da fom ɗin kaza, sai ka je ka cika ka sa hotonka da sauransu. Sai zama wato ba wai ɗaki ne kawai ba, a'a, kamar chalet ne, kamar ɗaki ne guda biyu ko guda uku da falo da kicin da ban ɗaki da wurin wanka da ɗan wurin ɗan shaƙatawa haka dai, kamar yadda kake ganin gidaje irin in suna nan 3 story buildings kaza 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 ko 5 story ko makamantan haka. Sai ka ga a ce gidan wane, amma kuma a haɗe suke da gidaje. To gidaje ne sun fi guda 10,000 a wurin, suna nan gefen Ka'aba. Idan ka siya, in ka zo aikin hajji za ka buɗe abin ka, in ka gama aikin hajji ka kulle ka sa mabuɗinka ka to da shi ƙasarku. Don haka a ciki za ka nuna magadanka kai kuma, ko 'ya'yanka ko matarka, don ko da ka rasu wannan adadi da ka karɓi haya bai ƙare ba, za su zo su ci gaba da amfani da shi. In ya ƙare kuma sai ka sake jaddadawa, ka sake sabuntawa. Don haka duk sanda ka dira Maka kai ba ruwanka da masauki, sai ka je kana da masauki ga shi ga Ka'aba. To wannan endowment din, wannan gidan wasiyar na Sarki Abdulaziz baban su Fahad, shi ma yana cikin ƙwaryar Ka'aba, shi ne dama makasudin. To kaga ashe wannan ya nuna ba wai cikin Ka'abar ce kadai ba. Na ce cikin Ka'aba ba cikin iya wannan ƙwaryar da kake gani ta ɗawafi ba, kuma wannan ƙwaryar ginin da aka yi wadda take da sama da ƙasa da ƙasa da ƙasa da sama.
A'a, har can baya ɗin duk, to har gidajen da ke wannan ƙwaryar. Don haka a taƙaice dai wannan kwarin da ke cikin duwatsun duk hukuncin Ka'aba ne kawai, magana kenan. Wannan kwarin da ke cikin duwatsun duk Ka'aba ne. Don haka duk inda kai sallah to kaya nan. To in muka dawo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana ɗaukar hukuncin cikin masallacin da wajen masallacin. Ina fata an gane. To duk wannan ƙwarya ta masallacin duk tana ɗaukar hukuncin masallacin. Ina fatar mun gane. Wannan shine ainihin abin da yake daidai. Allah ya taimake mu. Kuma wannan abin da nake faɗi jama'a, za ku iya haɗa kuɗi ko ku biyar ne fa ku kama gida guda. Za ku iya haɗa, kuma fa ba zai gagari mutane ba, don an sa da kuɗi masu sauƙi. Don dama shi manufar shi ma a samarwa da musulmi masauki kyauta su rinka sauka kawai. Ina fata an gane. To amma an dubi abin da in aka ce zai zama kyauta kuma, to ka san wani lokacin kuma shi ma talakan in ya ga banza ta faɗi shashasha na biki, to bai iya cin tuwon bikin ba. Allah ya taimaka. To jama'a, kun ji dai wannan. To sai hadisi na gaba, ya ce an Abi Huraira radiyallahu anhu, daga Abi Huraira Allah ya kara mishi yarda, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: idza uqimatis salatu fala salata illa al maktuba. Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce idan aka tayar da sallah, wato in aka fara wata sallah, to fala salata, babu wata sallah da ya halatta a yi illa al maktuba, sai ainihin wato sallar farilla. Wannan hadisi gashi mala ya ce akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da shi. A ƙasa ya ce rawahu Muslim, Muslim ya fitar da wannan, ya ruwaito wannan hadisi a lamba ta 710. To me ma'anar wannan hadisin jama'a? Cewa idan aka tayar da sallah, wato in aka fara sallah, to babu wata sallah illal maktuba, sai sallar farilla. To annan sai aka samu wata riwaya da bata inganta ba, ta ce illallati uqimat, ba wata sallah da ta halatta a yi sai wannan da aka tayar. Wannan riwaya bata tabbata ba, wannan ce ta tabbata: fala salata, babu sauran sallah, illal maktuba, sai ainihin al maktuba. To a nan wace irin maktuba? Sai malamai da suka zo fassarawa sai suka yi saɓani. Wasu sai suka ce illal maktuba, al-alif wallam da ya shiga cikin al maktuba to yana komawa ne kan as-salatu. Fala salata illal maktuba, babu wata sallah da ta halatta a yi sai ita wannan sallah ta farillar da aka tayar. Wasu kuma sai suka ce a fala salata, babu sallah, illal maktuba, sai dai in sallar ta farilla ce. A ƙarƙashin haka wannan maganar kenan, idan aka tada sallar azahar a wannan wurin, kai kuma ka zo ka tuna ana bin ka bashin wata sallah, in ta farilla ce, to za ka iya koma gefe guda ka yi ta, tunda sai ta farilla, ita ma waccan da aka biyo ka ta farilla ce. Idan ku ana nufin sai wannan da aka tayar, to yanzu kai da ka taho da bashin wata sallah, to ko dai ka koma gidanka ka yi, ko kuma ka shiga ka bi su, kai da niyyar wannan da ka zo, su da niyyar wadda suke yi. To wannan magana ita ce daidai. An tayar da sallah, ka zo za ka yi wannan sallah ta azahar, sai ka tuna, ab, ai jiya ba kai sallar isha ba. To yanzu bai halatta ka yi wannan sallah azahar ɗin da ka taho ba, kuma bai halatta ka koma gefe guda ka kabbarta wannan ba. Ya za ka yi kenan? Sai ka ƙudurta niyyarka ta sallar ishar da ka tuno.